Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Ma'aurata kashi na biyu, littafin da ni naku Mutta Jalingo ke karanto muku. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a kashin da ya gabata mun dakata ne a daidai inda ganin abubuwan da take bayan ya san fushi suke da juna. Ko da asuba bata mishi gaisuwar da ta saba mishi ba, murmushin ƙarfin hali ya ƙaƙaro, "Ki karya sai ki je ki kwanta, baby na." Idan ba ku manta ba, a daidai nan muka huta, don haka sai mu ci gaba da jin ci gaban labarin kai tsaye. Wani mugun daɗi ta ji da bai gwale ta ba, Fati ya miƙewa ta yi tsaye, "Kut, ni za a ma karuwanci cikin gida? Wallahi Ibrahim, ka ji tsoron Allah, idan ba haka ba irin ku ne za ku tashi da shanyayyen jiki ranar lahira. In ban da zalunci, ka wani shige ɗaki ka ƙi fitowa har 10, bayan ka san yau ni nake karɓar aiki, da ni ce ke aiki tun 8 ka fita. Ai wallahi ni dai ban yafe ba idan ana shiga haƙƙina. Ke ban san shirme fa, me yasa ba kya son zaman lafiya? Ban da laifin da kika min jiya dan kin ga ban ce miki komai ba har kike da bakin magana, to wallahi ki yi hankali da ni. Kuma kika kuskura kika sake saka min ɗiya ta yi ƙarya, sai kin raina wayonki." Jin ya ɗauko maganar jiya ya sa ta yi shiru, dan Nabila ta faɗa mata komai, sai da ta dake ta ma tana kuka ta yi bacci. Hakan ya sa ta tura ta makaranta kafin su tashi don kar ta faɗa wa babanta. Komawa ta yi ta zauna tana jijjiga ƙafa. Nan Abida ta zuba musu soyayyen doya da ƙwai suka fara ci. Ana ci Abida na ɗan tsokanar Ibrahim irin na masoya, shi kuma sai biye mata yake. Duk abin da suke Fati yana kallon su, tana cika fam kamar ta fashe. Ana haka Abida ta ƙware, nan ta fara tari. Da sauri Ibrahim ya ɗauki ruwa ya bata a baki, ya dinga ɗan bubbuga mata bayanta, sai jera mata sannu yake. Ganin haka yasa Abida ta wani shige jikinsa, turo filet ɗin Fati ya ta yi sai da doyar ta zube. Sannan ta miƙe ta shiga ɗaki rai a ɓace, fu kamar za ta tashi sama. Ibrahim bai bi ta kanta ba. Abida kuwa wani irin daɗi ta ji a ranta, tana cewa, "Ai kaɗan kika gani, in dai har kika ce za ki dinga saka ni gaba, har hawan jini sai na saka miki." Ibrahim na barin gidan, gidan abokinsa Salis ya nufa. Dama sun yi waya da shi, ya ce ya biyo ya ɗauke shi, motar shi ta samu matsala. Tun a bakin ƙofa yake jiyo ihun Nurayya, matar Salis. Da hanzari ya ƙarasa ya shigo falon. Salis ne ke lakaɗa wa Nurayya kashi, tamkar 'yar cikinsa, ita kuma sai ihu take, tana auna mishi Allah ya isa. Da sauri Ibrahim ya shiga tsakaninsu tare da ƙwace bel da ke hannun Salis. "Haba Salis, ka yi hauka ne? Me haka? Za ka dinga dukan mace kamar ka samu sa'arka?" Salis na haki ya ce, "Bar ni in kashe banza in huta. Ka san me ta mini? Saboda tsabar rashin godiyar Allah, matar nan duk abin da nake mata ba ta gani. Idan na ajiye kuɗi sata take mini. Wai kuɗin da ka bani ajiya jiya su ne har ta ɗauke. Na duba na ga babu kuɗi." Zaro ido Ibrahim ya yi, "Sata?" Tana shashshekar kuka ta ce, "Wallahi ƙarya ne, sharri yake min, ni ban ɗaukar masa kuɗi ba. Yaushe na ga kuɗinsa bare na ɗauka? Mutum maimakon tsiya da baya ko shigo da kuɗi gidan nan, zan fasa miki baki idan baki mani shiru ba, barauniyar banza kawai. Idan ba ke kika ɗauke su ba, uban wa ya ɗauke su? Daga ni sai ke gidan nan." Salis ya ce haka tare da ɗago hannu zai kai mata wani duka. Ibrahim ya tare shi tare da janyo shi ya zaunar da shi kan kujera. "Yi haƙuri Salis, ka je ka sake duba kuɗin nan a natse. Ƙila ka manta inda ka ajiye su ne." Murmushin takaici Salis ya yi. Ba za ka gane ba Ibrahim, matar nan kasurgumar ɓarauniya ce, na auro wa kaina, baka san bala'in da take guma min ba a gidan nan. Duk waye karya ni, ba ita ba, duk lokacin da na ajiye kuɗi sai ta min sata. Tun ba na gane an taɓa har na kai ina ganewa, ni kaina ban taɓa tunanin ita ke min sata ba, sai da na ga zahiri. Ga ta nan ka tambaye ta sau nawa ina kama ta dumu-dumu tana ɗaukar min kuɗi. Idan ƙarya na mata ta Musa. Ɗago kai Ibrahim ya yi yana bin Nurayya da kallon tuhuma. "Wallahi ni ƙarya yake min, ba na ɗaukar masa kuɗi." Da sauri Salis ya yi kanta ya cakumo gashinta. "Uban wa ke ƙaryar?" Wani irin azaba da ta ji a galabaice ta ce, "Ni, ni, ni ke ƙarya, wallahi ba kai ba, da gaske ne ina ɗaukar maka kuɗi." Ƙara matse ta yi da kyau sai da ta fara jiyo ƙamshin mutuwa. Ganin yana shirin kashe ta ya sa ta ce, "Ka sake ni don Allah, wallahi zan baka kuɗinka, ni na ɗauka." Jin ta amsa ita ta ɗauka ya sa Ibrahim da ke ƙoƙarin janye Salis ya ja baya yana kallon ta cike da mamaki. Jefar da ita Salis ya yi a bango sai da ta saki wani ihu don azaba. "Kin taimaki kanki da kika faɗa, Da yau kin gane kuranki, ɓarauniyar banza kawai, ba kya ko jin kunya. Tashi maza ɗauko min kuɗina kafin na karya ki. Da sauri ta tashi ta nufi ɗaki har tana tuntuɓe. Ibrahim kasa cewa komai yayi dan abin ya fi ƙarfin shi. Suna zaune kan kujera, ta zo ta miƙa wa Salis kuɗin. Ƙirgawa yayi ya ɗago yana hararanta. Sauran uban me ya ci su? A tsorace ta ce, ka yi haƙuri, na kashe. Ai baki isa ba wallahi, tashi fiddo min kuɗina, uwar me kika saya ne daga jiya zuwa yau? Biki na yi da su, ɗazu na aika aka kai mini gidan ƙawata da ta haihu, saura kuma na ce a siyo min anko wacce za mu sa ranar suna mu da ƙawayenmu. Kutumar uban can, lalle ko kin ɗebo ma kanki masifa. Tun wuri ki je ki karɓo kuɗin nan kafin na canja miki halitta a gidan nan. Kuɗin na mutane za ki ɗauka ki yi biki da su? Ke awama da za ki yi biki har na maƙudan kuɗi haka, saboda tsabar ƙarya da kai kanki inda Allah bai kai ki ba ko? To tun wuri ki je ki karɓo su. Ibrahim da takaici ya cika shi, miƙewa ya yi tare da ce ma Salis, taso mu je. Sai da Salis ya ƙara yin bol da Nurayya sannan ya fita. Suna tafi a mota ba wanda ya iya cewa komai. Ibrahim ne ya kashe shirun ta hanyar cewa, Salis, baka biya wa Nurayya bukatunta ne har take maka sata? Wallahi rashin godiyar Allah ne kawai, babu abin da na rage ta da shi. Kawai ƙarya ce ta ɗauko ta sa ma kanta da zama da ƙawaye 'yan duniya wanda suka fi ƙarfinta. Baka ga yadda nake ƙoƙarin yi mata komai ba? Ni dai bana so a fi matata da wani abu, amma ita bata ganin haka. Kullum ita ce biki, anko, kuɗin biki, wannan ƙarya ta garin nan Maraɗi har ina da ita. To ni na gaji wallahi, kafin ta talauta ni gara na rabu da ita, na yadda ɗan mangoro na huta da ƙuda. Haƙuri dai za ka yi abokina, bari zan je na mata nasiha. Allah ya shirye ta da dukkan mata masu hali irin nata na kai kansu inda Allah bai kai su ba. Amin dai, amma wannan ƙarya ta yi yawa wallahi. Kuɗin matan garin nan babu inda suke shiga sai ga anko da biki. Komin ƙanƙantar taro sai an mishi anko, haba dan Allah. Bidi'a ta yi yawa, wannan wani irin rayuwa ce? Wannan hali da ake ciki, gari ya yi zafi, shi yasa ake cewa ashe mata ƙaramin tunani gare su. Ba sa duba yanayin gari ko aljihun mazansu. Kawai sai su giggiɓo abu su dai a musu, na kasa gane dalili. Dariya sosai Ibrahim ya yi game da cewa, abin ne fa ya zama ruwan dare, ba a garin nan kawai ba, ko ina ma. Kuma ina ganin son duniya ke kawo wannan abubuwan, domin yawan ɗinka suturar kamar ba za a mutu ba. Mai zulumin mutuwa, wata suturar ko an bashi ita ba zai saka ba wallahi. Saboda dai ka san duk suturar da zaka saka kana ɗagawa ƙarshen ka farin yadi ne. Mai tara sutura kam yana da dogon buri ne na rayuwa a duniyar. Allah dai ya sa mu dace. Amin Sheikh Ibrahim, shi yasa aka ce a yi amfani da abin da malami ke faɗa ba abin da yake ba. Ga ka dai kai akwai ilimin a kai, amma hakan bai hana ka ɗaukar aƙidar Turawa ba. Allah ya shirye ka kai ma da masu hali irin naka. Harara Ibrahim ya galla Masalis ba tare da ya ce komai ba. Daga haka suka ƙarasa kasuwa. Tun asali Ibrahim ɗan canji ne da ke cikin garin Maraɗi, yana da ilimin boko sosai domin har university ya yi. Kasancewar samun aiki na wahala ne a wannan zamanin ya sa bai zauna ba ya fara canji. Cikin ikon Allah kuwa Allah ya saka wa abin albarka. Ibrahim su shida ne ga mahaifiyarsu, Yaya Hamza, Yaya Mahmud duk su ne manya, sun yi aure har sun hayayyafa, sai shi na uku, sai ƙannen shi mata uku, Sajida, Bilki da Auta Safiya. Sajida da Bilki ma sun yi aure, Safiya ce kaɗai ta yi saura take gaban hajiyarsu. Mahaifinsu ya rasu ne shekaru 7 da suka gabata, lokacin Nabila na ƙarama. Hakan ya sa da Ibrahim ya fara gini, ya sa aka gina mata sashenta a cikin gidan. Ɗan madaidaicin falo gare ta da ɗaki biyu, kowanne na da toilet a ciki, sai kicin da wani bayi a waje. An zagaye mata wajen nata kamar ita kaɗai ce a gidan. A nan suke rayuwarsu, ita da autarta Safiya. Uwar gidan shi Fatiya, ita ma haifaffiyar garin Maraɗi ce. Iyayenta na da rufin asiri iya gwargwado. Auren soyayya suka yi ita da Ibrahim, kuma suna zaune lafiya babu mai jin tsakaninsu. Abida 'yar ƙasar Najeriya ce a cikin garin Kano, ita kaɗai ce ga iyayenta. Ko da ta tashi, Anti Farida kawai ta gani a gidansu, wacce tana aza 'yar ummanta ce, sai da ta yi wayo ta gane 'yar ƙanwar ummanta ce wacce ta bata, kasancewar ta daɗe bata samu haihuwa ba, kuma ko da ta haifi Abidan bata sake ba. Abida ta yi mugun shakuwa da Anti Farida, kasancewar ko da ta tashi ba ta ganin kowa a gidansu sai ita. Ana haka aka zo aka yi wa Anti Farida aure. Wani ɗan Maraɗi ne ta aura. Abida ta sha kuka sosai, sai ta ji kaɗaici ya ishe ta, duk gidan ya mata girma. Duk lokacin da aka yi hutu, haka za ta matsa wa iyayenta, har sai sun sa an kawo ta Maraɗi gidan Anti Farida. Shi yasa duk hutunta a Maraɗi take yin shi. A haka ne suka haɗu da Ibrahim. Wata rana ta je kasuwa, Kamar wasa Ibrahim ya manne mata, ita kuma bata taɓa tunanin za ta aure shi ba, saboda ta san iyayenta ba za su bari ta yi nisa da su ba. Da yake shi aure nufin Allah ne, sai Allah ya tabbatar. Ba su fi shekara suna soyayya ba aka yi auren, da ƙyar ummanta ta amince. A cewarta ba za ta ba da tilon ‘yarta ga mai mata ba a kashe mata ɗiya. Ita kanta da take uwarta ba za ta iya kishi ba yanzu, bare ‘yarta ƙarama. Da yake Abida na son Ibrahim, da ya haka ta nace sai shi har umma ta yarda aka yi auren, saboda yadda take son farin cikin ‘yarta. Yanzu wata 6 kenan da auren Ibrahim da Abida, suna zaman su lafiya, sai dai abin da ba a rasa ba, rashin cikakkiyar kulawa da nuna soyayya da yake mata ba kamar da ba, sannan ga saurin fushi, abu kaɗan zai fara faɗa musamman kan yaran shi. Ga tuggun Fatiya da ya ishe ta, kusan kullum sai ta san sharrin da ta yi ta haɗa su faɗa. Tun Abidan bata gane ba ta ƙaunarta ba har ta kai ta gane, dan ma Allah ya taimake ta, ita ma tsayayya ce, ba ta ƙyalewa. Hakan ya sa Fatiya ke ɗan shakkarta, domin ita sha yanzu magani yanzu ce, duk abin da aka mata sai ta rama. Babban abin da ya fi damunta a gidan rashin son haihuwar Ibrahim. Ta rasa dalilin da ya sa yake son hana ta haihuwa bayan shi yana da 'ya'yan shi da wata matar. Wannan tunani kullum da shi take kwana da shi take tashi. Kiran sallar azahar ne ya tada Abida daga baccin da ta shiga tun bayan fitar Ibrahim. Wanka ta yi ta gabatar da sallah, tana zaune kan sallaya ta ji cikinta na ƙugin yunwa. Tashi ta yi ta saka wata atamfa da ta yi mugun amsar jikinta, ta kashe ɗaurin ɗan kwali, sannan ta nufo babban falo don cin abinci. Fatiya ce zaune ita da ƙawayenta, sai a rerewa suke tana zabga musu ƙarya. Ita ce mowa gun miji, abinda take so shi ake gidan. Kishiyarta yarinya ce ƙarama, bata san ciwon kanta ba, binta take tamkar uwarta. Suna cikin hirar Abida ta shigo falon, hakan ya sa Fatiya ta yi shiru. Gaba ɗayansu suka ƙyalƙyale da dariya bayan sun kalli Abida sama da ƙasa har da tafawa. A take ran Abida ya ɓaci don ta tsani dariya a rayuwarta. Bata ce musu komai ba, ta wuce kicin don neman abin da ya fiddo ta. Ai kuwa tana wucewa suka ƙara kwashewa da wata dariyar. Kamar ta saka ihu a kicin don haushi, gashi ta duba abincin ma babu sai kwanoni. Kenan Fatiya ta yi girki shine suka cinye ita da ƙawayenta. Fitowa ta yi da niyyar zuwa ɓangaren su. Safiya dama yau bata je ta gaida Hajiya ba, har ta kai ƙofa ta ji sun kuma kecewa da dariyar. Zuwa yanzu ranta idan ya yi dubu ya ɓaci, a fusace ta juyo ta yo kansu cikin ɓacin rai. Da uban wa kuke? Cikin zafin rai Abida ta yi maganar. Da ubanki muke, banza kawai maras kunya. Kar ki nemi ki rena mana hankali a nan. Yanzu na miki jina-jina. Dariya Abida ta yi. To mama na, sannu yi niyya ki min jina-jina. Allah ki kama girman ki Fatiya, kamin na miki abin da ba kya tunani. Ko da yake ai ba girma a tare da ke, dan wallahi ni tamkar Nabila nake ɗaukar ki. Ko da yake na tuna ta fi ki matun da har ta san haramcin ƙarya. An dai yi asarar kuɗin Islamiyya a nan wallahi. Tana gama faɗin haka ta juya za ta tafi. Muryar Fatiya ta ji tana cewa, dan kutumar ubanki ne kike faɗa maganganun nan? Juyowa Abida ta yi ta dawo gabanta, sai da ta kalle ta sama da ƙasa. Sannan ta ce, an faɗa Fatiya, ki yi abin da zaki, kuma ki kiyaye zagina. Tana nuna Fatiya da yatsa ta yi maganar. Fatiya na so ta mari Abida, tsoro na hana ta. Gashi tana kunya kar ƙawayenta su mata Allah wadarai da duk ƙaryar da ta gama yi musu. Ganin ƙawayenta sun sako mata ido suna kallon ta yasa ta ɗan tirza ta ce, an zage ki shegiya 'yar iska, kakan ubanki ma ba babanki ba. Zuwa yanzu Fatiya dariya ta ba Abida, ba haushi ba, yadda ta ga tana abu kamar yarinya. Dariya ta ƙyalƙyale da shi sosai. Ni kam yanzu na yi takaicin ɓata lokacina da na yi ina kula ki, dan na lura ba a san darajar tsofi ba, bare a san darajar na wani. An yi asarar tarbiyya. Tana gama faɗin haka ta shige ɗakinta, tana jin wani irin haushin Fatiya saboda abubuwan da take mata. Duk da ta san ta faɗa mata kalaman da za su ƙona mata rai, ji take dama rufe ta ta yi da duka. Fatiya kasa motsi ta yi saboda zafin kalaman Abida ga shi gaban ƙawayenta. Wallahi Fatiya kin bani kunya. Ashe dama duk ƙarya ce kike sharara mana? Yarinyar nan ta raina ki. Wannan ai abin kunya ne. Yarinyar da kin yi ƙanwa da ita, ki zauna kina faɗa tana faɗa. Wata daga cikin ƙawayenta ne ta ce haka. Ɗayan ta karɓe maganar da cewa, kya faɗa ke ma, Allah na tuba wancan ƙaramar alhakin idan ni ta ma rashin kunyar nan, ai sai dai a kwashe ta a sume. Kashi zan naɗa mata yadda gobe ko da kuɗi aka ce ta mini rashin kunya ba za ta yi ba. Ku kun samu ta cewa ma, ni takaici ya hana ni magana. Fitowar Abida ne ya katse ma ƙawayen Fatiya hirarsu. Fitowa ta yi tana rausaya kamar ba ita bace yanzu ta gama masifa. Waya na manne a kunninta sai murmushi take.
Sakin baki suka yi suna kallon yadda take wani fari da ido, tana kuma yin wasu maganganu kamar haka. Ni ma fa na yi kewarka baby na, tun ɗazu kai kaɗai nake ta tunani a zuciyata, da fatan kana kula min da kanka. Haka ta zo ta wuce ta gabansu, da ido suka raka ta har ta bar falon. Tsaki ƙawayen Fatiya suka yi tare da ɗaukar jakukkunansu. Ɗaya daga cikinsu ta ce, "Kin ga tafiyarmu, ba za mu jure kallon kayan takaici ba." Tana kallon su suka fice. Wani irin haushi da tsanar Abida take ji, kamar ta sa ihu don baƙin ciki. Abida na fita ta sauke wayar, ta kuma ƙyalƙyale da dariya, domin dama ba wayar take yi ba, kawai don ta ƙara ba su haushi ta yi hakan. Ranta fes ta shiga ɓangaren Hajiya cikin sallama. A can ɓangaren su Hajiya ta ci abincinta, ba ta bar wajen ba sai yamma. Sun sha hira sosai da Safiya, don za su zo sa'a ɗaya da ita. Ko da ta dawo wajensu, ba ta tarar da kowa ba babban falon. Sashinta ta wuce, ta ɗau wayarta ta hau WhatsApp, tana chat da ƙawayenta, suna ta tsokanarta, wai ita bata san daɗin aure ba tunda ta auri mijin wata, tana nan tana ta kula da yara ana ta aikatau ko? Ita dai dariya take musu, don ta yi mugun kewarsu da gida baki ɗaya. Bayan kwana 2, tsaye take gaban madubi tana ta shaƙa kwalliya kamar wacce za ta canja fuska, ta shafa wannan, ta goga wancan, ta dangwala wancan. Ta ɗauki lokaci mai tsawo kafin ta gama. Ɗan kwalinta ta ɗauka ta ɗaura, sai da ta ƙare ma kanta kallo, ita kanta ta san ta yi. Tana murmushi ta ɗauko mayafinta da jaka ta fito. Salis na zaune yana saka takalma ta fito. Baki ya sake yana kallonta. "Ke ina zaki?" "Kamar ya, ba na faɗa maka tun jiya ba? Yau ne sunan ƙawarmu da ta haihu." Wata harara ya watsa mata. "Na faɗa miki ba inda zaki je ko? Wai me yasa Nurayya san ba kya jin magana? Ki har kina tunanin zaki je sunan nan ne? Bayan satar da kika guma min saboda shi?" Ita ma wani kallo ta watsa mishi na rashin mutunci. "Wallahi baka isa ba, sai na fita." Sai da ya miƙe tsaye ya gama ƙare mata kallo, sannan ya ce, "To ki tafin tunda kin isa da kanki." Ganin jayayya ba zai mata ba yasa ta fara lallashin shi. Amma fafur Salis ya hana ta fita, a cewar shi ba za ta sake shiga cikin ƙawaye 'yan duniya ba, bare har ta dinga yin abin da ya fi ƙarfinta. Haka Salis ya fice ya bar Nurayya tana ta magiya. Kafin ya fita sai da ya ce mata ta sake ta fita sai ta gane kuranta. Bai ba ta izinin leƙa ko da ƙofa ba, bare ta je suna. Har kuka Nurayya ta yi saboda baƙin ciki. Yadda ta cima sunan buri har sunanta ya ɓaci ga Ibrahim na satar da ta yi, kuma Salis ya ce ba za ta je ba. Miƙewa tsaye ta yi tana cewa, "Kai gaskiya da sake, wallahi sai na je sunan nan. Sai dai Salis in yanka ni zai yi ya yanka ni." Ta daɗe a haka tana shawara da kanta, wata zuciya na cewa ta tafi, wata zuciya na nuna mata illar yin hakan. Tana cikin nazarin nan wayarta ta fara ƙara. Dubawa ta yi ta ga Jidda ce ƙawarta. Tana ɗauka Jidda ta ce, "Wai Nur, uban me kike har yanzu baki taho ba? Duk kowa ya zo." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Salis ne ya hana ni zuwa, kin ganni nan har na shirya. Tab, yanzu ba za ki zo ba kenan? To, ya na iya, ina tsoro na fita na shiga uku, kin san har yanzu fushi yake da ni, kuɗinsa da na ɗauka harara kawai ki haɗa ni da shi." Jidda ta ce, "Lalle ma, to ai sai ki zauna gidan, ankon da kika ɗinka ta tafi a banza kenan. Wallahi mijin nan naki mugun ɗan rainin hankali ne, ɗan rainin hankali na ƙarshe ma kuwa. Ai wallahi na kusa kai shi gun boka a min aikin da zan mallake shi, yadda ko me na ce ba zai yi musu ba." Dogon tsaki Jidda ta ja. "Ke dai kika sani, ai sai ki zauna ya dinga juya ki kamar waina. Ni sai an jima, ina da abin yi." Tana gama faɗin haka ta katse wayar. Tagumi Nurayya ta zabga, tana tunanin ta fita ko ta zauna. Can wata zuciya ta ingiza ta, ta tashi ta hau a daidaita ta nufi wajen suna. Shagali ya yi shagali, suna ta hidima abinsu. Nurayya ta manta ma da wani satar fita da ta yi, harkar gabanta kawai take. Suna cikin rawa, mai jego ta ja hannun Nurayya, "Mu je ƙawata ki raka ni na canza kaya." Ba musu Nurayya ta bita, suka je ta buɗe ɗakin suka shiga, ta canzo kaya suka dawo, aka ci gaba da shagali ana ta rawa. Sai da yamma ta yi sosai sannan Nurayya ta fara tunanin zuwa gida, har ta fara sallama da mutane. Mai jego ta buɗe jaka za ta bata kuɗin a daidaita, ta ga ba kuɗi, ce mata ta yi, "Nur, ina kuɗi na?" "Wani kuɗin Halima?" "Kuɗi mana na suna, ban gansu ba." A nan Nurayya ta ce bata ɗauka ba, hakan yasa suka dinga neman kuɗin, amma sun yi ƙasa ko sama sai jaka wayan. Gaba ɗaya hankalin Nurayya ya koma gida, ga kuɗi ba a gani ba, sai ta ce musu ita dai ta tafi, gaskiya yamma ta yi, ba ta so Salis ya riga ta zuwa gida. Har ta kai ƙofa, mai jego ta ci kuma rigarta, "Ke Nurayya, har kin isa ki bar gidan nan ba tare da an ga kuɗina ba? Wallahi baki isa ba." Kallon mamaki Nurayya ta dinga binta da shi. "Halima, me kike nufi?" Cikin masifa ta ce, "Duk abin da kike tunani ma shi nake nufi. Jakata a ɗakin nan take, kuma a rufe yake, babu wanda ya shigo shi sai ke da kika rako ni na canja kaya.
Saboda haka cikin lalama ki bani kuɗi na. Kut, Halima, ban san iskanci fa. Kar ki kuskura ki laƙa min sata, dan zan miki rashin mutunci a nan. Bismillah, ai sai ki. Wallahi ina faɗa miki ki ban kuɗi na kafin na nuna miki true colour na. Dan ban da mutunci wallahi. Jidda ce ta matso tsakiyarsu. Haba dan Allah, ya isa haka. Ke Nur, ki bata kuɗinta mana idan kin san kin ɗauka. Cikin tsiwa ta ce, kash, masu sauraro na, sai dai a nan zan huta. Don jin me za ta ce, mu haɗe da ku a kashi na gaba. Ku mu huta lafiya.